Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan karo. Yau muna da hadisin da ke cikin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, wanda yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai: ayyukum malu warisihi ahabbu ilaihi min malihi? Qalu ya Rasulallah, ma minna illa wa maluhu ahabbu ilayhi. Ma'aikin Allah ya ce wa sahabbai, zan yi muku tambaya, cikinku ina wanda ya fi son dukiyar mai gadansa fiye da dukiyarsa? Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, dukkanmu mun fi son dukiyarmu fiye da dukiyar masu gadonmu, fiye da dukiyar magadanmu. Ba su fahimci tambayar da ma'aikin Allah ya yi musu ba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, maluhu ma qaddama wa malu warisihi ma akhara. Dukiyarka ita ce dukiyar da ka sadakar da ita, ka ciyar da ita, ka tafiyar da ita ta hanyar alheri, ka taimaka wa mutane, ka taimaka wa addini. Ladaddakin wannan dukiya da ka ciyar suna nan ajiye a wurin Allah. Amma dukiyar da ka bar wa magada tana nan ba taka ba ce. Amma mu 'yan adam mun fi son dukiyar da za mu bar wa magada fiye da dukiyar da muka ciyar da su. Kuma haka ne, yanzu mutum yana da miliyan 100, ya rabar da miliyan 20, saura miliyan 80. Tunaninsa baya kan miliyan 20 da ya ciyar ko kuma ya batar, tunaninsa yana kan miliyan 80. Ko ba tabbashin cewa zai rayu ya amfana da wannan miliyan 80 ɗin. Zai yiwu ya faɗi ya mutu lokaci guda, miliyan 80 ɗin nan magada za su gada. To kun ga mun fi son dukiyar magadanmu fiye da namu dukiyar. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo gida an yanka dabba an sadakar, sai ma'aikin Allah ya ce dabban nan da aka yanka aka sadakar me ya shaura? Sai Aisha ta ce an sadakar da dukiyar gaba, an sadakar da naman gaba ɗaya, an ciyar da shi gaba ɗaya, duk naman ya ƙare ban da karfata. Sai ma'aikin Allah ya ce wa Aisha, a'a, karfatan ne babu, amma duk sauran naman akwai su. Gashi ido baya ganin komai sai karfata, amma ma'aikin Allah ya ce karfatan ne babu, amma kuma akwai sauran naman. Me yake nufi? Yana nufin sauran nama da aka ciyar da mutane aka yi sadakar su, ladadakin suna nan ajiye wurin Allah. Amma wannan karfata ba a ciyar da kowa ba, ba a yi sadakarta ba, to har yanzu ba maganar lada. Saboda haka yan uwa musulmi, dukiyarmu ita ce abin da muka ci, muka yi sutura ta hanyar halal, muka ci ta hanyar halal, muka sha, muka ciyar da iyalanmu, muka yi sadaka, muka ba da zaka, ita ce dukiyarmu, saboda ajiya ce ranar tashin kiyama a wurin Allah cikin aljanna insha Allah. Saboda haka mu nemi dukiya ta hanyar halal, kada mu nemi dukiya ta hanyar haram, ko mu yi ƙoƙari mu taimaka wa magadanmu domin su gaji dukiyar halal, domin ma mu huta cikin kaburburanmu. Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.